الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, am na ranar Talata, a yau 17 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da wannan karatu wannan littafi na Arba'una Hadith ko Al-Arba'una Nawawiyya na Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, da muke a wannan masallaci na Masjidul Bukhari da ke wannan unguwa ta Tudun Maliki a birnin Kano. Wannan shine zaman mu na 41 da fara wannan littafi da izinin Allah, kuma yau za mu tashi akan hadisi na 25 wanda yake magana akan fadlu dhikr, falalar zikiri, shafi na 144 daidai, hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala an. An ga gurin ko? قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بغض أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. حديث أبو ذر، ما لم يتي عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أيضا، har wa yau dai an karɓo daga Abu Dharr radiyallahu ta'ala an, yake cewa anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ya annabin Allah manzo sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlud duthur bil ujur. Ahlud duthur, lafazin ad-duthur jam'u dathr, shi kuma dathr dukiya, ma'ana masu tarin dukiya sun tafi da ladaddaki. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, wa yasumuna kama nasum, kuma suna azumi kamar yadda muke yin azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma suna yin sadaka da dukiyoyin da Allah ya ba su, su kuma ba sa yi kenan. Qala, sai Annabi ya ce: awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? Shin yanzu Allah bai sanya muku abin da kuma za ku dinga sadaka ba? Amsa shine ya bayar. Sai Annabi ya faɗi cewa inna bi kulli tasbihatin sadaqa. To ku sani, dukkanin tasbihi, subhanallahi, da kuka yi akwai ladan sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqa, kuma dukkanin kabbara, takbira, Allahu akbar, da kuka yi akwai ladan sadaka. Wa kulli tahmidatin sadaqa, a duk lokacin da kuka yi alhamdulillah akwai ladan sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaqa, a duk lokacin da kuka yi hailala, ma'ana la ilaha illallah, akwai ladan sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, umarni da kyakkyawa akwai ladan sadaka. Wa nahyun an munkarin sadaqa, hani da munkari akwai ladan sadaka. Wa fi bughdi ahadikum sadaqa, iya ɗayan ku ya je wa iyalinsa mu'amala ta aure akwai ladan sadaka. Qalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahwatahu, yanzu ɗayan mu ya je ya biya bukatansa, wa yakunu lahu fiha ajr, kuma a ce yana da lada, kuma ya samu lada? Qala, sai Annabi ya ce: ara'aytum, ay akhbiruni, to ku bani labari, law wada'aha fil haram, idan da ya je ya sanya a haramun fa, idan da ya je ya zina fa, akana alaihi wizr, shin akwai laifi a kansa?
Amsa shine akwai laifi aiko da haka. Fa kadhalika idza wada'aha fil halal, to haka idan ya je ya ainihin wato ya je ya aikata halal, ya ainihin wato yayi mu'amala ta aure ta halal, kana lahu ajr, to yana da lada. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. To wannan shine fassarar wannan hadisi. Hadisi ne da yake so ya nuna mana falalar ainihin wato zikiri. Bari mu shiga mai Imamun Nawawi ya sharhin sa a taƙaice. Yake cewa qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi ya ce qawluhu qalu ya Rasulullah ayati ahaduna shahwatahu wa lahu fihi ajr, ko kuma wa yakunu lahu fiha ajr, qala ara'aytum law wada'aha fi haram akana alayhi wizr. Wannan gabar da muka ji, sai Imam an-Nawawi ya ɗauke ta da sharhi da cewa i'lam, ka sani, anna shahwatal jima'i shahwatun ahabbaha al-anbiya'u alayhim as-salatu wassalam was-salihun. Ma'ana ka sani ita sha'awa ta ainihin wato ta jima'i, mala ya ce shahwatun, sha'awa ce wadda ahabbaha al-anbiya'u alaihim as-salatu wassalam, hatta annabawa su ma suna santa, was-salihuna, da nagartattun bayi. Qalu, suka ce lima fiha min al-masalih ad-diniyyah wad-dunyawiyya, saboda a ciki akwai maslahohi na addini da kuma na duniya. Daga ciki akwai min ghaddil basar, hakan na taimakawa wajen rintsa gannai, wa kasri shahwati an zina, da karya zina, kada mutum ya zake wa zina, ma'ana karya sha'awa, kada mutum ya je ya zake wa zina, wa husulin nasl, da kuma ainihin wato samun tsatso da zuriya, alladhi tatimmu bihi imaratu dunya, wanda da nan ne ake samun a ginuwar duniya. Don haka lokacin da wasu suka zo suka yi gungu suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin su ba za ma su yi auren ba, su ba ruwansu da mata ma gabaki ɗaya. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Daga cikin amsar da ya ba su, Annabi ya ce yana ci, yana sha, yana azumi, kuma yana shan azumi, sannan kuma Annabi yana son mata. Ma'ana bai ba su damar su yi wannan abin da suka nema ba, domin la ruhbaniya tafi al-islam, babu wannan taqashshufin a cikin musulunci. Da haka ne ta hanyar ash-shahwa salihah wal sahiha ake samun waɗannan abubuwan, ma'ana al-musa'ada ala ghadd al-basar, da kuma kasri ash-shahwati 'an zina, da husulin nasl, samun tsatso. Yana daga cikin manufofi na halatta yin aure a samu tsatso da zuriya, wanda da shine ake samun ginuwar duniya ɗin gaba ɗaya. Wa takthuru bihi al-umma ila yawmil qiyama, kuma al'umma ta yawaita zuwa tashin alkiyama. Qalu, suka ce wasairu shahawati, sauran sha'awance sha'awance kuma, to wannan suna ƙeƙasar da zuciya ne. Illa hadhihi fa innaha turafiqul qalb, sai dai irin wannan sha'awar tana daidaita, tana tausasa zuciya. Ina fatan fahimta abin da Imamu Nawawi yake nuni a nan a dunkule. Sharhin da ya iyakar abin da ya faɗi kenan a wannan sharhin hadisin, gaban nan ta ƙarshe. Ma'ana ɗayan biyu ne. Yana daga cikin abin da aka soyarwa mutane, daga ciki akwai son mata. Zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Dukkanin wani kawar duniya da mutum zai nema ba za ta fice cikin waɗannan dangogin da Allah ya lissafo ba. Zugina linnas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, ma'ana sha'awance sha'awance, hubbu shahawati minan nisa, na daga mata, wal banin, da san 'ya'ya, wal banin wal qanatir al muqantara, da san tara dukiya mai tarin yawa, wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi, daga zinare, wal fidda, da kuma azurfa, aha, min adh-dhahabi wal khayl al musawwama, da ainihin wato dokuna ingarman doki. Kaga wani duk yadda ya tara kuɗi, duk yadda ya ji ya tumbatsa ya burin ƙasa, in bai ga doki kusa da shi ba to bai gama jin daɗi ba. Wannan ka tambayi saraki ka ji, duk yadda dukiya ta zauna, duk yadda motoci suka zauna, in dai babu kuma dokin da za a gani a hau, Ai rangaje, ai kilisa, ai kaza, to sai ka ga dai daɗin bai cika ba. Wannan shi ma wani ɓangare ne na san sha'awa da aka sanya wa mutane. Wal khailil musawwamati, in garman doki, wal khailil musawwamati wal an'am, da kuma dabbobi na ni'ima. Wani yana son kiwo, wani yana son ya kiwaci raƙuma, wani dangin shanu, wani dangin awaki ko dangin tumakai da kaza da kaza. Wal an'am wal harth, da kuma gona. Gaya min menene aka bari na san abun duniya wanda bai shiga cikin waɗannan dangogin da Allah ya faɗa ba? Babu shi. To amma wannan zargi da aka yi ba ana zargi dan mutum ya so ɗaya daga ciki sansa kawai shikenan sai a zarge shi ba. San ya so shi fiye da kima. Misali na farko da aka ambata, san mata. Idan san ya wuce kima ta yadda zai zamo Allah ya halasta masa sha'awa amma bai je ya biya ta ta inda ya dace ta hanyar aure ba, ko lokacin bayi a kwarkwaro lokacin da ake harkar bayi, amma a yanzu kadai lokacin aure a ya je ya zake wata hanya ta daban, faman ibtagha wara dhalika fa ulaika humul adun. Allah ya ce waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, waɗanda suka fitar da abin da yake na maniyinsu ba ta hanyar suka biya shi su ba ta hanyar mata na sunna ba. Waɗannan su ne masu ainihin wato ƙetare iyaka, ko kuma su matan suka biya wa kansu buƙata ba ta hanyar mazajensu na sunna ba. To kaga wannan idan mutum dan zai so mata a bisa ɗabi'a, a bisa yadda Allah ya shari'anta, wannan ba zai zama abin zargi ba. Bari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana son mata sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Annabi yake tausasawa mata, kuma yake wasici akan duk mumini, duk nagartaccen namiji to zai tausaya wa mata. Allah Allah fin nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada al'umma har a lokacin rashin lafiyarsa ta ban kwana dangane da mata, a tausaya musu, a kula da su, saboda su ɗin masu rauni ne. An halicce su daga ƙashi mafi rauni na mutum, shine ƙashin haƙarƙari. Daga nan dila ɗin haƙarƙari na ɗa namiji. An gane? Saboda duk lokacin da ka so ka ce za ka miƙar da wannan haƙarƙarin na ribs ɗin nan naka, za ka iya miƙar da shi? Sai dai kai abu ɗaya, shine kasartahu, za ka karya shi. To ita kuma karya ta shine aka rabu da ita, shine saki. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin wato a tausasa musu, a kula da su. Ina fata mun fahimta. Wannan shine muhallin shahid namu a cikin waɗancan dangogi da muka ji, ba sai mun tafi sharhin waccan aya ɗin ba. To don haka dai ɗayan biyu ne, ko mutum ya bi ta hanyar da ta dace, ko kuma ya bi ta hanyar da bata dace ba, ya zamo abin zargi. Allah ya kiyashe mu. Qala al-imam Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce ad-duthur, za mu shiga sharhin sa kenan. Yace abin da ake nufi da ad-duthur, tunda Annabi ya ce zahaba ahlud duthur bil ujur, ma'ana kai waɗannan sahabbai sun zo sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zahaba ahlud duthuri bil ujur. Ad-duthur bi dhammi dal, in ka ce addu bi dhammi dal, wannan jam'u dathr, wanda shine muka ce bi fathiha, wa huwa al-malul kathir, shine dukiya mai tarin yawa. Wa qawluhu aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, a wata riwayar fihi bi tashdid as-sad wa dal, akwai a wata riwaya bi tashdid as-sad wa dal, ma'ana ma tasaddaqun. Kaga wannan akwai tashdid akan me? Akan sadun din da dalun, dukkanin su gaba ɗaya. Amma wa yajuzu fil lugha, a harshen Larabci ya halatta takhfif as-sad, ya halatta ay takhfif na sad ɗin nan, ma'ana ma me kenan, maimakon tasaddaqun sai a ce menene? Ma tasaddaqun. An gane da kyau? Yawwa. Wa fi hadha alhadith fadilatu at-tasbih wa sa'ir al-adhkar. A cikin wannan hadisin akwai falala ta tasbihi da sauran azkarin da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato, wal amru bil ma'ruf, da kuma umarni da kyakkyawa, wan nahyu anil munkar, da kuma hani dangane da munkari, wa ihdarun niyyati fil mubahat, da kuma gabato da niyya dangane da ayyuka na mubahai, ma'ana abubuwan da yake mubah. Wa inna ma tasiru ta'at bin niyyati sadiqat, kadai dai ayyuka suna gudana ne da niyoyi waɗanda suke gasgatattu. An gane da kyau? To sai Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya fitar da wata fa'ida a nan, ya ce wa fihi, a cikin wannan hadisin akwai dalil ala jawazi su'alil mustafti عن بعض ما يخفى علمه من الدليل إذا علم من حال المسؤول أنه لا يكره ذلك. Ma'ana akwai dalili da za mu ɗauka na halascin tambayar al-mustafti. Wane ne al-mustafti? Na'am, ban ji ba. In an al-mustafti mutum ɗaya wanda ya tambaya, akwai kuma al-mufti, wa kenan? Mai yin fatawa ko? To shi al-mustafti shine wanda yake neman a bashi fatawa. Al-mufti shi malamin da zai ba da wannan fatawa din, an gane da kyau. To sai Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa a cikin nan akwai dalilin halaccin tambayar wanda ya tambaya. Wai aka ce tambaya cikin tambaya sai Kanawa ko sai Malam Bahaushe. A hikaya ana hakaitowa, ba dan ta zama gaske ne ko ba gaske ba ne. Wai aka ce ‘yan wasu gari sun cika tambaya cikin tambaya, shi kuma ya ce to zai ƙure su ya gani. Ya tafiya mai nisa, saukar da zai yi a airport na wannan garin, ya ce an ce mutanen garin nan suna tambaya cikin tambaya. Aka ce wa ya gaya ma? Ba ku gane ba ko? Wai ya samu labari ana cewa garin ana yawan tambaya cikin tambaya, shi kuma ya ce ya wani irin gari ne za a yi tambaya cikin tambaya? Ya ce zai je kam ya gani. Ne ya hau jirgi, yana zuwa ya sauka a airport ɗin, ya ce nan garin an ce ana yin tambaya cikin tambaya. Sai aka ce wa ya gaya ma? Kaga shi ma an tambaye shi kenan. A shahidi abin da nake so na ce, wato akan tambayi manemin fatawa domin wani abu ya fito fili. Malam ya ce musamman ma yakfa ilmuhu min ad-dalil, idan wani abu ya buya na daga dalili, amma idza ulima min halil mas'ul, idan an fahimci halin shi wannan mai tambayar, annahu la yakrahu dhalik, cewa baya kyamar haka din, an gane da kyau. Amma idan yana kyamar kamar abin ya zama istijwabi, bin diddigi da, to sai a bar shi, an gane da kyau. Kuma walam yakun fihi su'u adab, kuma idan tambayar da za a yi bai zamo akwai su'u adab ba, ma'ana muna na ladabi, to babu laifi. Wa dhikrul alim ad-dalil ala ba'd ma yakhfa ala as-sa'il. Wannan gaba ta gaba kenan. Gabanin mu je gaba ta gaban, abin da yake nufi a nan shine so da dama masu fatawa za su yi fatawa ga malamai ko makamancin haka, amma gabanin kai fatar ka san wani shawara zaka bashi ya gyara abin da yake, wani kuma zaka dora shi ne akan abin da yafi daidai. Kamar yadda da yawa sahabbai sukan zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne filada da falala, sai su ce masa me? Sai Annabi ya ce kaza da kaza, ka je ka kyautata wa iyayenka, ka je kai sallah a bisa lokutanta, ka je kai ya sanya ta a haramu fa, kaga zai samu me? Zai samu zunubi. To haka idan ya je ya sanya a cikin abin da ya shafi a daidai na aure, zai samu lada. Qauluhu wa amrun bil ma'ruf sadaqa, faɗin sa cewa umarni da kyakkyawa akwai ladan sadaka, wa nahyun an munkarin sadaqa, hani da munkari shi ma akwai ladan sadaka. Wannan ishara ila thubuti hukmi sadaqa, ishara ne akan ainihin wato thubuti hukmi sadaqa, ma'ana tabbatuwar hukuncin sadaka fi kulli fardin min afradil amri bil ma'ruf, ma'ana daga dukkan wani ɓangare na ɓangarorin umarni da kyakkyawa da na hani da mummuna. An gane da kyau, wanda wannan akid ne min at-tasbih wa ma dhukira ba'dahu, ma'ana wannan an karfafe shi akan abin da ya shafi a kusan kace ya fi karfafuwa akan menene, akan wannan tasbihi din da aka ambata da ya gabata. Li'anna al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, saboda shi umarni da kyakkyawa da hani da munkari fardu kifaya, fardun ne kifa'i, ma'ana idan wasu suka yi to sun ɗauke wa wasu. Wa qad yata'ayyan, amma zai iya zama wa fardu ainin, ya zama wajibi, bi khilafil adhkar, sabanin azkaru allati taqa'u nawafil, ma'ana ta iya zama wa azkar ɗin nan iya zama wa nafil fili ne. Wa ajrul fara'id akthar min ajrin nafli, wanda ladaddake mun sani wannan nafarin lai wannan yafi ladan nafilfili aiko ban sani ba ko mun fahimta abin da yake so ya nuni akan cewa ai an faɗi cewa idan kai tasbihi kana da ladan me, ladan sadaka, tahmidi da hailala da takbiri akwai ladan sadaka. To sai aka ambaci wal amru bil ma'rufi wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkar sadaqa. Sai ce wannan yafi ƙarfi na samun lada akan waɗancan da suka gabata na tasbihan nan, saboda su mafi karanci ka ce amrun bil ma'ruf yakan zamo fardu kifaya ne, in wasu suka sun ɗauke wasu, amma fa qad ya ta'ayyan, zai iya zama wa wajibi. To mun zo gurin, idan ya zama wajibi, ladan wanda ya zama wajibi ai ba ɗaya yake da wanda ya wancan tasbihan ba, tunda su tasbihai ai ba wajibabbu ba ne, nawafil ne. An gane da kyau, mandubai ne. To shine abin da yake so ya nuna a nan, musamman idan ya yi zama wajibi akan mutum umarni da kyakkyawa, to sai ya zamo ladansa ya fi na wancan ɗin. Kamar yadda kama dalla alaihi qawluhu azza wa jal, kamar yadda faɗin Allah ya nuni akan haka cikin hadisi qudsi, ruwayar Bukhari, yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ma'ana bawa bai gushe ba yana kusanta ta da abin da na fi so cikin abin da na farlanta masa, face sai na so shi, face sai yayi kaza, sai an bashi wannan tarin ladan da aka ambata a cikin hadisi. Ina fatan fahimta. Qala ba'd ulama, wani sashin malamai ya ce yazidu thawabul fardi ala thawabin nafli 70 daraja. Wato bambancin fifikon ladan da mutum zai samu akan aikin wajibi da yayi da ladan da mutum zai samu akan aikin nafila, fifikon shine 70 daraja, daraja ɗaya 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 har 70. Ba ku gane ba ko? Wanda ya zo ya yi sallah, misali yanzu mun yi salatul maghrib, Allah ya karɓa mana, ba ɗaya ba ne ladan da wanda zai salatul maghrib da kuma wanda zai yi wannan nafila ta rawatib bayan maghrib da zai yi, ba ɗaya ba ne ladan. Wasu malaman suka ce bambancin akwai 70 daraja, ma'ana daraja ɗaya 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 har 70. An gane da kyau? Suka kafa hujja da ainihin wato wannan hadisi da muka ji. Wa amma qawlu sallallahu alaihi wasallam wa fi bud'i ahadikum sadaqa, ma'ana a kusantar iyalinku da ɗayanku zai akwai sadaka. Lafazin bud'i, malam ya ce wa huwa bi dhammil ba, ana karanta shi da bu, ma'ana bi dhammil ba, wa yutlaqu ala al-jima', ana itlaqin sa abin da ake nufi da shi shine mene? Aljima', jima'i. Wa ala al-farj nafsi, kuma ana itlaqin sa akan ainihin wato al'aura a karan kanta. Wakilahuma yasihu iradatuha huna, dukkaninsu ma'ana za ta iya gaskatuwa, za su iya ɗauka a wannan guri da ake nufi. Abin da ake nufi shine mutum ya je ya kusanci iyalinsa na aure, to wannan kusantar akwai ladan sadaka a ciki. Wa qad taqaddama anna al-mubahat, kuma ya riga da ya gabata cewa su ababai mubahat tasiru bin niyyati ta'at, ma'ana idan akwai niyya, abu ne mubahi, amma matuƙar akwai niyya ta samun lada, to zai zama aiki ne na da'a, fa yuthabu alaiha, sai mutum ya samu lada akan wannan. An gane da kyau? Ban na tambaye mu, in aka ce abu mubah, ma'ana ba lada ba me ba zunubi, in je abin nan ko? To amma sai dai idan niyya ta canza wannan aikin mubahin, to za ta sa ka samu me? Ka samu lada. Shan ruwa akwai lada ko zunubi akai? Mubahi ne in sha ruwa, to amma sai na ce bari na sha ruwa domin na samu ƙarfin yin ibada, to kaga na samu me? Niyyar da za ta ja na samu lada. An gane da kyau? Tafiya a abin nan, misali bari na tafi kasuwa akan abin hawa ko a ƙafa ko a jaki ko a doki ko a kaza. Wa ya ce dan ka tafi a kaza zaka samu lada ko kaza? Duk babu. To amma sai ka sa niyyar bari na tafi kasuwa domin na nemi halal ɗina na kare kaina, kaga lada ɗaya ya shigo ko? Bari na shiga domin na samu saurin hanzarin zuwa kasuwa, ko na shiga ƙarƙashin wancan hadithin Allahumma barik li ummati ala bukuriha, addu'ar da yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'ummarsa akan fita da wuri da suke yi. Akwai daraja, akwai falala masu fita kasuwa da wuri. Hadisin yana cikin Tirmidhi. Ma'ana fita kasuwa da wuri ba kamar su wa'a ba, wata kasuwan da in kana so ka je to sai bayan lokaci kaza, to kaga albarka an riga an cinye ta kenan. Akwai albarka fita kasuwa da wuri, musamman akwai wanda Allah yake turo su, baka san watakila su ne cinikinka na farko ba.
Wai Bahaushe ya ce da me? Da safiya ake kama fara. Na to malam ya ci gaba da cewa وقد تقدم أن المباحات تصير من ينم، فالجماع يكون عبارة إذا يكون عبادة. To jima'i na aure yana zamowa ibada ne idza nawa bihi al-insanu qada'a haqqi az-zawja, idan mutum yayi niyyar sauke haƙƙin iyalinsa na aure, wa mu'asharatiha bil ma'ruf, kuma yayi nufin yin haka da shi na cewa zai mu'amalance ta ne da mu'amala kyakkyawa, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalance su mu'amala mai kyau, an gane? Aw talab waladin salih, ko kuma yayi wannan jima'i ta hanyar cewa ya samu yaro nagartacce, aw i'fafi nafsihi, ko kuma yayi haka domin ya kare kansa daga fadawa zina, aw zawjatihi, ko kuma ya kare iyalinsa daga fadawa wannan halaka, aw ghairi zalika min al maqasid as-salihah, kai da ma wasu manufofi ingantattu da za su sanya ya samu lada. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bughdi ahadikum sadaqa, ma'ana ɗayan ku a jima'i da ɗayan ku zai da iyalinsa, wannan shi ma akwai lada. Wa qauluhum, faɗin su sahabbai da suka ce ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi wizr? An gane da kyau? To lokacin da sahabbai suka ji wannan sai suke ganin, to ya ma'aikin Allah, yanzu ɗayan mu ya samu lada ya je ya jima'i ya biya bukatarsa kuma ya samu lada? An gane da kyau? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum, ku bani labari, law wada'aha fi haramin, kaddara da ya je ya aikata haram fa, akana alaihi wizr, zai samu laifi? Amsa, zai samu laifi ko? Ila akhiri, zuwa ƙarshen hadisin. Mala ya ce to a nan gurin fihi jawazul qiyas. Idan kun fahimta da kyau, a nan akwai halaccin yin qiyasi. An gane me qiyasi? In aka ce qiyas, wato a duba kamanceceniya wancan da wancan sai a ba da hukunci. Bari na ba da misali. Wani lokacin akan yi ta'arifi bil misal. Wannan cikin kayan mayen nan da ake da su, da me da me ake da su a yanzu babu su a da? Na'am, kuma yake bugarwa.
A yanzu babu roka.
To babu, a yanzu babu roka. To ka gani, ban ma san mece rokan ba. Mece ce roka? Faya ce? Ƙwaya ce ko? Kapso ne. Amma yana bugarwa. Eh. To fa. Kadi shi in aka sha darbas ake komawa. To wai roka misali, ko ma dai menene, inda yana bugarwa, a da babu shi ko? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. To amma akwai wani lokaci da aka yi kuma wasu suna sha yana bugar da su. To wannan haramun ne. Wani zai ce, ah, to aiko sai ka kawo min dalilin da Annabi ya ce roka haramun ce, ko kuma irin abin da ake facin nan na keke, sholisho. Kaga duk Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambaci waɗannan ba, sai a ce ina haramcin su ya zo? To haramcin su ya zo ta hanyar kiyasi ne. Me kiyasi? A ɗauko hukuncin menene su suke yi da su sholisho da su rokan da su waye, in dai suna bugarwa, in dai suna bugarwa, to me yasa aka haramta giya? Saboda tana bugarwa. Kuma Annabi ya ce to dukkanin wani abin sha da za a sha ya bugar haramun ne. Kun gane da kyau? To wannan shine kiyasi. A ɗauko hukuncin asali, a ɗauko na yanzu, sai a haɗa, sai a fitar da hukunci. Musamman su haɗu wajen illa. Me illar? Shine bugarwa, shine maye. To duk abin da yake sa ɗan adam maye a yau haramun ne. An gane da kyau? Kuma wani zai ce a'a, ya sa wancan, amma wancan babban kai ne bai sa shi ba. Duk girman kansa in ya kai girman Dala da Goron Dutse, in dai yana bugarwa ko yaya ne, to haramun ne. Qaliluhu wa kathiruhu, kaɗan ɗinsa da yawansa. Ina fatan fahimta. Ba wai sai an ce maka da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza haramun ba ne. A'a, wannan ai ba a da musulunci yana da ka'ida gamammiya. Duk abin da zai Abin nan mayantar da ƙwaƙwalwa, ya bugar da ƙwaƙwalwa, ya bugar da mutum, to wannan haramun ne a cikin musulunci. An gane da kyau? Saboda illar giya malam, kayan maye, sai da aka bi matakai guda uku gabanin a haramta. Sai da aka bi mataki na farko a cikin suratin Nahli: wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Su ma suna ɗauka, suna kasuwanci da harkar kayan abin da zai sa mayan na giya a lokacin sahaba, a lokacin farko farkon musulunci, sannan kuma suna sha. Aka zo aka faɗa nan ba a ce komai ba, aka yaba arzikin da suke samu na siyarwa. Aya ta biyu cikin suratul Baqara: yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun ko kathirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ma'ana shi ma ba a fito ɓaro-ɓaro an ce haramun a daina ba, amma dai akwai cutarwa, akwai laifi. A cutar wasu kuma tafi abin alfanun da ake gani na arzikin da ake siyarwa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. To shikenan, sai wata rana aka zo aka hada abinci. Abdurrahman bin Auf yana daga cikin mawadatan sahabbai a lokacin. Aka hada abinci kuma aka kawo da su giya din, aka ci, aka yi tatul, aka sha. To ka san kuma harka ita sai tumbele. Shikenan, aka jagorantar da limami sallah. Limami yayi Fatiha, masha Allah, sai ya ja kuliya, ga maye ga kuliya, sai ya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun." Me ya kamata ya ce? "La a'budu ma ta'budun", ba zan bauta abin da kuke bauta ba ko? Sai ya ce: "A'budu ma ta'budun", ai ko ni zan bauta abin da kuke bautawa. Kaga ai in kana neman abin da za a gama da al'umma, in tauhidi ne a zubar da shi, in tsaro ne a kawar da shi, in rashin tunani ne a gusar, idan komai ana so a cuci al'umma, to ai ta safarar kayan ƙwaya. In dai ƙwaya za ta yawaita cikin al'umma, to an gama da al'umman nan, ba za ta taɓa daidaituwa ba. Shi yasa Allah da ya so ya haramta giyar, kuma sun zama addicted da shan giya ɗin lokacin, amma ka duba yadda aka bi a hankali kuma suka daina. Don haka muke cewa yau ƙarya ne wai mutum ya ce ai ya zama wani kaza cikin shan giya, ba zai iya dainawa ba. A'a, ku dai yanayin yadda kuke ƙoƙarin dealing ɗinsu da hana su ba irin yadda musulunci ya ce ba. Mun sha laccoci da su hukumomin ƙwayan da kaza, muna ba su shawarwari yadda musulunci ya bi ya hana, ya tackling ɗin ƙwaya da kuma harkar maye. Kuma ku aro waɗannan karantarwa ta musulunci. Amma zara ido da wata doka, wallahi ba zai hana ɗan ƙwaya komai ba. Yogiya fa yake sha, kayan maye yake sha, in ya sha baya ganin kowa da kima, komai daidai ne. To kaga abin da ke seta shi shine alwahyul ilahi, wahayi na Allah. Allah shi ya halicci mutum, ita giyar ita ma Allah ya yi ta, kuma ya san me maganinta. To zaka sai ku sanya wasu courses a irin rehabilitation centers ɗin da ake wajen wayar da kansu, wajen daidaita su. Amma wani lokacin ba za ka ga an sa addinin ba, watakila kai da irinsu sai an ce wani aljani ne ya buge shi, ka zo kai ruƙuya. Ta wace ruƙuya ce za ta yi amfani matuƙar ba a daina abin da ake na jawo shaidanu ɗin ba? Allah ya ganar da mu. To dai da haka nan da na sai Allah ya saukar da aya: ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku je ku yi sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kuna farke kun san me kuke faɗi. An gane da kyau? Sannan ma daga baya to wannan sai wasu suka ci gaba da sha, tunda ai ba a daina ba, hana ta gaba ɗaya ba, cewa aka yi a ba da interval, in zaka sha bayan asuba lafiya lau, kaga gabanin azhar ka watsake kenan. An gane da kyau? Ka sha bayan isha gabanin sallar asuba ka watsake, wannan ba laifi har a mataki na uku in ka sha. To hakan dai bata canza zani ba, aka ƙara haɗa wani abincin malam, aka sha giya iya giya, sai aka fara kirari da ifface-ifface da hamiya ta jahiliya ta motsa. Kasan Laraba da san raƙumi, wani ya ɗauko muƙamiƙin raƙumi ya kafta wani akai ya fasa masa kai. Har ka giya kenan. Haba, kaga an samu dalili. Sai aya ta sauka: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Suka ce intahaina, mun daina.
To wannan shine hukuncin da aka haramta giya, kuma ba su ƙara sha ba tun daga lokacin da aka haramta wannan giya ɗin. Ga ta nan tana ta zaɓalɓala, ga ta nan tana ta tafarfasa akan wuta, amma aka kwaran yadda su, irin da yadda ya faru lokacin da aka hana su cin naman jakuna na gida. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu, kuma aka daina tun daga wannan lokaci ɗin. To me ya ja wannan bayani? Bayani akan ƙiyasi, an gane? Ma'ana a duba hukuncin jiya, a duba na yau, me jiya yake akwai, sai mu ɗosan wancan hukuncin sai mu sanya a na yau. To shi ma a wannan hadithin akwai irin haka. Wane zai gaya min ina wajahin ƙiyasi a cikin wannan hadithin? Ina inda aka yi ƙiyasin, fuskar ƙiyasin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? Yawwa, halattawa da haramtawa. Kun ga sai Annabi ya ce da ku, ya ce da su, a'a, yo idan ɗayan ku ya je wa haram, ya je wa zina, zai samu lada ko zai samu zunubi? Kaga zai samu zunubi. To kaga kenan ashe in ya je wa me, in ya je wa iyalansa halastaccen mu'amala ta aure, zai samu me? Zai samu lada. Ina fata mun fahimta. Madalla. To sai malam ya ci gaba da cewa falaysa al-murad bi al-qiyas alladhi nan ne. To malam ya ce wa fihi jawazul qiyas, akwai jawazi na qiyasi da muka ji a cikin wannan hadisin, wa huwa madhhabul ulama, kuma wannan shine madhhab na malamai, wa lam yukhalif fihi illa ahlu adh-dhahir, babu wanda ya saba a cikin haka sai a zahiriya, suna ganin a'a ba haka ba ne. Wa amma al-manqul an at-tabi'i wa nahwihim min dhamm al-qiyas, amma abin da aka rawaito na daga cikin ainihin wato wasu daga cikin tabi'ai da makamantansu a min dhamm al-qiyas, na sukan qiyasi da suka yi, falaysa al-murad bihi al-qiyas alladhi ya'haduhu al-fuqaha, ba wai qiyasin da malamai na fiqh suke bayani ba shi ba ne wannan, al-mujtahidun, wanda malamai al-fuqaha al-mujtahidun suke magana, ba wannan ba. Wa hadha al-qiyas huwa qiyas al-aks, an gane da kyau. Wa hadha al-qiyas huwa qiyas al-aks, shi wannan qiyasin shine ake kira da qiyasul aks, wani musalah ne. Wa ikhtalafa al-usuliyun fil amal bihi, malamai na fi usul sun yi saɓani cikin aiki da shi, amma dai wal hadithu dalilun liman amila bihi, a cikin wannan hadisin akwai dalili ga wanda ya amfani da shi wancan tan, an gane da kyau. A to gaba ta ƙarshe, minti nawa muke da shi? Qala Shaykh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, mu ci gaba. Anna nasan min 146, an ga gurin ko? 146. Anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Uthaymeen ya ci gaba da sharhi akan cewa a lalle wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa haula'i fuqara, wa'annan da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam talakawa ne, wa haula fuqara, suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, suka ce ya ma'aikin Allah, masu kuɗi masu wadata sun tafi da ladaddaki. Abinda ake nufi da su su ne ahlul amwal zahabu bil ujur, kamar yadda muka ji, yani ikhtassu biha, ma'ana duk wasu ayyukan lada in ka je ka duba sai ka ga masu kuɗi sun tafi da shi, amma wasu waɗannan masu kuɗin masu amfani da kuɗin, masu aiki da wannan kuɗi ɗin, an gane da kyau, sun tafi da ladaddaki. Ko wannan magana ce haka take. In mai kuɗi yana aiki yadda ya kamata, to gaskiya fa talaka sai dai ya ɗaga masa hannu. Amma dai sai idan lokacin da aka je gidan aljanna, shi talakan, amma fa waye kowane talaka ordinary talaka ba, talaka da bai ba Allah ba, wallahi tsiya ce gare shi, wuta zai tafi, duka duniya duka jahannama. Allah ya raba mu da wannan. Amma in ka iya talaucin ka, ka kiyaye ka ba Allah, to sai ka riga mai kuɗin da ma ya ba Allah shiga aljanna. To kaga in akwai ranar falalar talauci, to ga ta can a can kenan ko? Talauci yana da falala kenan ko? To Allah Allah Allah, mu dai Allah ya ba mu a duniya mai kyau, ya ba mu a lahira mai kyau. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Malam, wani bala'in talaucin a yau na duniya wallahi sai ya saka manta da aljannan ma. Eh, ƙwarai da gaske, wani bakin talaucin da ana sani Muta'ammad, aka yi ta'ammudinsa don ka manta da ibadarka da kyau. An gane da kyau? Amma wani duk yadda Allah ya jarabce shi da rashin da babu, wallahi bai manta da ƙur'aninsa ba, bai manta da sallolinsa ba, bai manta da mahalicinsa ba, bai manta da wani a karan kansa. Huwa salih, amma lam yakun muslihan. Salihi ne nagartacce, amma ba zai iya gyara wani ba. Wani zai iya killace kansa da talaucinsa, ya iya mutunta kansa da kaza, amma hawashi ‘yan gefe-gefe, to su za su daddanne shi, su za su sa dole ya motsa daga talaucin nan ya je abin da ba daidai ba. Haka kenan bai masa rana ba. Amma inda zai haƙuri ya bi Allah da kyau, ya manta da abin da Allah ya ɗora masa, to lalle wannan zai samu nagartaccen lada gwaggwaɓa a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai malam ya ci gaba da cewa yusalluna kama nusalli wa yasumuna izuwa ƙarshe. Ma'ana talakawan suka zo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ma suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna sadaka, mu kuma ba ma yin sadaka. An gane da kyau? Fahum sharakul fuqara fi salati was sawm, sun yi musharaka da ainihin wato da talakawan cikin sallah da cikin azumi, amma kuma wa faddaluhum fi as-sadaqa, suka fifice su dangane da me? Da sadaka. Dan haka suka zo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya da ta zo bayan sun zo, ba lokaci ɗaya aka yi wannan ba, suka kawo kamar koken ne gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙurtar da su akan abin da Allah madaukakin sarki ya yi musu na ni'ima. Da suka kuma dawowa, Annabi ya ba su wa'annan tasbihat ɗin da muka ji. Su ma wa'annan masu kuɗin ai ba sa son aljanna ba ne. Rijalun ne la tulhihim tijaratun an bai'in, menene, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah wa iqami salat wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mazaje kenan wanda Allah ya ba su arzikin duniya, ba su mantawa da haƙoƙin Allah na zakka, ba su mantawa da haƙoƙi na abin da ya dace a yi da wannan dukiyar. Dukiyar nan, wa atuhum min malillahi alladhi atakum, dukiya ce ta Allah ya sanya ku halifanci akan dukiya, ko dai ku yi daidai ko kuma Allah ya jarabce ku ku amsa kweri gabansa. Kai daidan ma an ce gashi nan za a tsayar da ku, eh na ga kuma baka yi daidai din ba. Wallahi duk wata dukiya sai an tambaye ka aina tasabt, aina ka tsorace ta ka neme ta, a ina ka ƙasar da ita. Shin samun haram kashewa haram ko samun halak kashewa halak? Sai ka zaɓi ɗaya. Ko samun halak kashewa haram ko samun haram kashewa halak, sai ka tanadi amsa gaban Allah Maɗaukakin sarki. Amma dai waqifuhum innahum masuluna, sai an tambaye su. Allah ya kiyashe mu. Dan haka faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun ko ma tasaddaqun? Dama ko a kira'o'i ma ai kira'a ce guda biyu ko wa tasaddaqu khiffun nama, inda yake cewa waccan wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara ko maisura, wa an tasaddaqu ko wa an tasaddaqu, kira'o'i ne guda biyu. To ita ma a nan lugha ce guda biyu, ko dai ka ce ma tasaddaqun ko ma tasaddaqun, duk an karanta da haka. A hadithi sai ya ɗauki mai shadda din tasaddaqun, amma ya juzu fil lugha tasaddaqun bit takhfif. Ma'ana Allah bai sanya muku kuma abin da za ku je ku yi sadaka ba, idan su suna sadaka da dukiya, kuma Allah ya baku abin da in kun yi shi makwafi ne na wannan sadaka ɗin. Shi ka san talaka so yake a keɓance shi da abin da mai kuɗi baya yi. To damuwar aka ba su nasu, su ma masu kuɗin suka ji. Shi kuma Allah wa ma rabbuka bi dhallami lil abid. Dan an cewa na mai kuɗi ne, ai shi ma ba wai baya san aljannan ba ne. Yayi abin da suke yi kuma yayi abin da ba sa yi. To kaga falala kuɗi kenan. Wallahi idan kana da tunani, kana da hankali, kana da hangen nesa, zaka siya aljanna. Ma'ana na ce zaka siya ba wai ka ba da kuɗi ba, ma'ana zaka yi abin da zai jawo maka sababinsa Allah ya tausaya maka ka shiga aljanna da abu kankani da ya baka. Galibi idan ana magana kuɗi kuɗi sai wani ya tunanin ana jiran aji irin waɗancan 'yan darajar farko.
ko waɗancan 'yan siyasan ko kaza, sai ka ji kamar ni ba da ni ake magana akan kai sadaka ba. Alhali ƙofar Allah, duk wanda ya sadaka, gwargwadon abin da ka bayar, gwargwadon abin da Allah zai baka. Bari ne mana misali. Allah fa karimun ne, kuma Allah mai bayarwa ne, Wahabu ne, kuma razzaku ne. Yayin da ka zo ka samu dabino, dabino dai ko ka same shi, ka raba shi biyu. Idan ba ka da arzikin da za ka iya ma ba da dabino ɗaya kyauta, ka tsaga shi biyu, ka ci rabi, ka ba da wannan rabin. Wannan rabin da ka bayar, to insha Allah ka yi shuka a gonar Allah. Shukar da idan ta tashi fitowa, za ta tashi ta fito da zangarniya bakwai. An gane zangarniya aiko? Duk zangarniya ɗaya akwai ƙwaya-ƙwaya dabino guda 100 a kanta. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kai, Allah ma yakan ninninka wanda ya so. To me bambance ku da mai kuɗin? Kaddara shi ya ba da buhun dabino, kai kuma ƙarfinka sai ka ba da buhu ɗaya. Shi wancan buhun dabino, kaga lissafinsa ba da yawa, lissafinsa da yawa. To shikenan, ba aljanna yake nema ba, kai ma aljanna kake nema. Yadda Allah ya ce za ku haɗu a wani guri, ina ne gurin? Bari ku ji lissafin. Shi da ya zo, kai dabino ne guda ɗaya ko rabin dabino sai ka bayar, shi kuma sai ya ba da muƙaddara dabino 100. Kuna fahimta? Sai ya shuka dabino 100, kai kuma ka shuka me? Dabino ɗaya ma da rabin dabino ma, ƙarfinka kenan. Shi kuma abin da ya bayar kenan. Yayin da wannan shukar ta tashi fitowa, kai menene zai fito? Zangarniya bakwai. Ka shuka ɗaya bakwai ko? To shi fa da ya shuka 100n nan, duk ɗaya sai guda bakwai sun fito. Nawa kenan? Har anguwa ya girgiza kai, kaga lissafin da yawa kenan. To 70,000 ko? To wannan 7,000 ɗin na guda bakwai ɗin naka, kowace bakwai akwai 100 a kanta. Kaga kai anan naka nawa kenan? 700 kenan. Rabi ya ja maka 700. To shi 70,000, kowace dubu akwai abin, kaga dai da yawa. To inda za ku haɗu shine wallahu yudha'ifu liman yasha. Kai da aka ce kana da wannan 700 ɗin nan, Allah zai ninninka maka. Wasu ka ce bakwai ko 70 ko 700 ba ana nufin haƙiƙatul adad ba ne. Larabawa sukan faɗi saba'a ko 70 ko 700, ba ana nufin haƙiƙatul adad ba, a'a, ana nufin kamar misali, dan Allah in dai ba bagware ba kowa wanda ba bahaushe ba, in na zo na ce maka tab, ai wannan littafin malala gashin tinkiya ne, shi sai ya ce to sai na je na ƙirga gashin tinkiya nawa ne nawa ne. Shin yana nufin malala gashin tinkiya hakikanin adadin nan ne? An gane da kyau? Yana nufin uncountable ne, ba za a iya lissafa su ba. To sai malaman wasu suka ɗauka a matsayin Allah zai ninninka maka izuwa babu lissafi, kamar yadda shi ma za a ninninka masa babu lissafi. Kai ma gashi kayi tarayya, saboda adalci na Allah da yalwarsa zai ninninka maka saboda ya ga zuciyarka. Ina fata mun fahimta. Amma fa in baka yi ba, dole zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Ina fata mun fahimta. Inda zai fifice ka, sai ka zo ka ba da rabi, ka ci rabi, watakila jikinka zai buƙata sosai, shi kuma dama ya wadata, gobe zai ƙara, kai gobe za ka iya samu ba. To ko duk wanda ya ƙara, to ai ya ƙare ka da lada, ya fi ka da a gurin Allah da wannan abin da ya ƙare. Ina fata mun fahimta. To shi yasa ta wannan mahangar, lalle dukiya arziki ce, ma'ana kuɗi abin neman aljanna ne. In kaga Allah ya baka kuɗi mai sunan kuɗi, arziki na halal, to Allah ya so ya sauƙaƙe maka aljanna ne ta yanda wani sai ya wahala zai je ya nemo ta. Ina fata mun fahimta. Kai ma yadda idan Allah ya baka lafiya, ya baka arzikin lafiya, to lalle Allah ya buɗa maka hanyar aljanna. Kowa dai nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ku tafi can bayani inda yake, sai ya ce menene, ina ne inda muka tsaya?
Yawa, lammashtaka al-fuqara ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur, yusalluna kama yusallun wa yasumuna kama yasumuna wa yatasaddaquna كما بفضول أموالهم، يعني والفقراء لا يتصدقون. بين لهم النبي صلى الله عليه وسلم الصدقة التي يطيقونها، فقال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟ إن بكل تسبيحة صدقة. To ma'ana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su abin da su ma za su iya yi domin dai ai balance. Ya ce kullu takbiratin sadaka. Faɗin takbira shine faɗin ka Allahu akbar. In ka ce Allahu akbar, insha Allahu lada ne. Wa kullu tahmidatin sadaka. Faɗin ka alhamdulillah sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaka. Faɗin ka cewa la ilaha illallah sadaka ne. Wa amrun bil ma'rufi wa nahyin 'anil munkar, dukkaninsu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, dukkaninsu wannan akwai ladan sadaka idan mutum ya aikata su. Ina fatan fahimta. Sai magana ta ƙarshe, qalu ya rasul, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, yani idza ata ar-rajulu zawjatahu fa inna dhalika sadaqa. Idan mutum ya je wa iyalinsa, matarsa ta sunna ta aure, akwai ladan sadaka. Wa kullu hadha yutiquhu al-fuqara, dukkanin wannan duk talaka za su iya yi. Ina fatan fahimta. Qalu ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatan wa yakunu lahu fiha ajr? Suka ce ɗayan mu ya je ya biya bukatansa, ya ma'aikin Allah, kuma ya samu akwai lada a gare shi. ذكروا ذلك لتقرير قوله صلى الله عليه وسلم وفي بضع أحدكم صدقة، وليس للشك في هذا. Sun faɗi haka ba wai dan shakka ko ku kwanto ba, dan su tabbatar ne. Ban sani ba kun fahimta. Yawa, dan wani kada ya ji cewa sun yi wannan ne saboda kokwanto. A yanzu misali zan ce dukkanin wanda ya zo karatu sati mai zuwa yana da ₦100,000. Sai ɗayanku ya ce, "Malam, duk wanda ya zo yana da 100,000?" Ai ya san me na faɗa, kuma yana so ya ƙara me. Sai dai watakila tun da in kuka kamata da ni ba zai iya ba da 100,000 ba, to kwaye shakka. Amma su a nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san yadda ya faɗa haka yake, ba shakka suke yi ba. Menene suke yi? Suna tabbatar da wannan tabbacin, suna so su samu tabbacin wannan akan abin da suka ji labari. An gane da kyau? To madalla. To shine abin da suka faɗa a nan, li'annahum ya'lamuna anna ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa haqq, saboda sun san duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Lakin aradu an yuqarriru dhalik, suna son su an yuqarraru dhalik, su qarrara ainihin wato wannan. An gane? An yuqarriru dhalik, an yuqarriru dhalika. Fa qalu ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Shine abin da muka faɗa. Wa nadhiru dhalika, kishiyar haka shine, ko kuma makamancin haka shine faɗin qaulu Zakariya. Annabi Zakariya ya ce, rabbi anna yakunu li gulam wa qad balaghani al-kibar wa imra'ati aqir. Annabi Zakariya ya ɗau lokaci mai tsayi bai samu ɗa ba. Allah lokacin da ya masa bishara sai yake cewa, rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li gulam. To wannan zaka ce yana shakka ne ta yaya zai samu ɗa? A'a, yana taƙaririn abin ne, hakan ne ake nufi. Wa qad balagani al-kibaru, alhali shekaru sun cin masa, wa imra'ati aqir, matarsa kuma ta zama bakara, ba ta haihuwa, ko kuma ta yi shekarun da ba za ta iya haihuwa ba. To don haka shine da irin wancan, ba wai suna shakka ba ne. Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi fiha wizrun? Ma'ana yau da ya je ya zakewa zina ko haramun, zai samu laifi? Amsa shine zai samu. Wal jawabu na'am, yakunu alaihi wizr. Qala fa kadhalika idha wada'aha fil halal kana lahu ajr. Wa hadha al qiyas yusammunahu qiyas al aks, shine abin da muka faɗa. Wannan qiyasin shine qiyasul aks, ba wai qiyasin can da na ba da misalin sana ɗazu ba. An gane da kyau? Wannan qiyasul aks ne. Kama anna alaihi wizran fil haram yakunu lahu ajrun fil halal. Fa qala sallallahu alaihi wasallam idha wada'a fil halal kana lahu ajrun. Ina fatan fahimta. To wannan shine ƙarshen hadithin da muka zo. Ga fawaid nan da malam ya kawo, bari na yi su a gurguje. Malam, minti 2 zai a gurguje dan mu kare abin gaba ɗaya mun sallame shi insha Allah. Abu na farko ya ce hirsu sahabati radiyallahu ta'ala anhum ala sabq ila alkhairati. Ma'ana za mu fahimci wannan hadisin yana nuna mana kwaɗayin sahabbai wajen rigegeniya dangane da aikin alheri.
Da haka suka zo suna nema, da suka ji waɗancan sun fi, suka dawo suna nema gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yanbaghi lil insani idza dhakara shay'an an yadhkura wajhahu, li anna sahaba lamma qalu dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur bayyanu wajha dhalika. Anan ana so a koya mana mu masu neman fatawa wajen malamai, yana da kyau idan mutum zai faɗi wani abu to ya faɗi wajahinsa, yanayin yadda abin yake. An gane exactly abin da ya faru to ka faɗa. Wasu da dama za su zo su faɗi, su nemi fatawa ko su nemi tambaya, amma su dukunkune ta, su ƙi ba da yadda haƙiƙanin wajahin wannan abin yake. To wannan kuskure ne. Idan ka ba da tambaya a gurgunce, dole amsar da za a baka ita ma ta zama gurguwa ce. Shi yasa muka ga sabai da suka zo suka ba da wajahin abin exactly yadda yake. Dhahaba ahlud duthur bil ujur, suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke, suna azumi kamar yadda. An gane da kyau, domin a ba su maganin da ya dace daidai. Na uku, anna kulla qawlin yuqarribu ila Allah subhanahu wa ta'ala fa huwa sadaqa. A dunkule, dukkanin wani firici ko wani aiki da zai sadar da bawa zuwa ga mahaliccinsa, su wannan sadaka ne, kamar tasbihi, kamar tahmidi, kamar takbiri, kamar tahlili. An gane waɗannan aiko? In an ce tasbihi, ba kai ta tasbihi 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 tasbihi. In an ce tahmidi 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 tahmidi, in kana so ka gane me ake nufi, to sai ka ji makaranta ko kuma yara ƙananu. Yanzu ka ce wa yaronka wanda ya fara magana, ka ce kai istighfari, zaka istighfari istighfari istighfari, haka zai ce. Ko ka ce kai hailala, zai ce hailala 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 hailala. Ko ka ce hauƙala, zai fara maka hauƙala hauƙala hauƙala. Ko basmala, ce basmala basmala. Amma duk waɗannan sunaye ne. In an ce basmala shine me? Bismillahir rahmanir rahim. In an ce hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. In an ce hailala, la ilaha illallah. An sai me? In an ce tahmid shine me? Alhamdulillah. In an ce menene? Tasbihi, subhanallah. Takbiri, Allahu akbar. Ina fatan fahimta. To dukkaninsu akwai ladan sadaka. Na huɗu, annal iktifa'a bil halali anil harami yaj'alu al halal qurba wa sadaqa. Wato wadatuwa da halal dangane da haram, to wannan yana sanya halal ɗin nan ya zama kusanci ga Allah madaukakin sarki, kuma ya zama akwai ladan sadaka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Na biyar, jawazu al-istithbat fil khairi, al-istithbat fil khairi walau kana sadiran min sadiqin, liqawlihim ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr. An gane? Ma'ana yana da kyau kai istithbat. Me istithbat? Kagan a larabcin aka sa alif da sin suna nuna maka talab. Istighfari, talabul maghfira, neman gafara. An gane? To a nan gurin daga sabat ne, istithbat, neman tabbaci. To shi yasa ma ya ce jawazul istithbat fil khair, ya halatta mutum ya ƙara neman tabbaci cikin abin da ya ji, domin me? Ko da walau kana sadiran min sadiqin, ko da wanda ya faɗi abin mai gaskiya ne, ka ƙara maimaitawa. Aka yi maka bishara, an ɗauke ka aiki da kaza da kaza, an ɗauke ka makaranta da kaza da kaza. Na'am, ka ce an yi kaza da kaza, eh, wani abu ne mai kyau, saboda ka sami yaƙini, saboda ka sami mai kwanciyar, ba wai don kana shakka ko ku kwanto ba, a'a, domin ka sami mai sabat. Ina fata mun fahimta. Na shida, husnu ta'limin rasuli sallallahu alaihi wasallam bi iradi kalami ala sabil al-istifham hatta yaqna al-mukhatab bidhalik. Ma'ana kyawun koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yanda yake ta hanyar sigar istifham, tambaya, hatta ko in muka ɗauka hatta yuqni al-mukhatab, har sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kana'antar da wanda yake wa magana, ma'ana ya gamsar da shi, ko kuma hatta ya qanna al-mukhatab, har sai shi wanda ake magana din ya gamsu da abin da ake gaya masa, bidhalika, ma'ana da wannan abin, wa yatma innu qalbahu, zuciyarsa ta nutsu ta gamsu da shi. Wa min hadha qawlu alayhi salatu wassalam hina su'il. An gane?
Za mu fahimci wannan lokacin da aka tambayi sallallahu alaihi wasallam dangane da ɗanyen cinikin ɗanyen dabino, arratab da me bitamr, a ba da ɗanye a karɓi menene, a ba da busasshe, ya halatta ko bai halatta ba? A ga bai halatta ba. Sai ya ce musu, a yanqusu idza jaffa, shin idan ya bushe yana motsewa? Suka ce na'am, yana motsewa. Fa naha an dalik, to sai ya hana. Ma'ana tambaya da ba da amsa salo ne na fahimtar abu da kyau. Kaga lokacin da suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wa fi bud'i ahadikum sadaqa, ɗayan ku ya je wa iyalinsa mu'amala ta aure akwai sadaka. Suka ce masa ayati ahaduna shahwata kuma ya zama akwai lada? Annabi bai ce musu eh ba, sai ya ce ah, idan ya je wa haram zai samu laifi? Suka ce eh. To haka idan ya je wa halal zai samu lada. Ina fata mun fahimta. Wannan akwai simplicity, sauƙaƙawa da sauran yadda wanda kake koyarwa zai fahimci yaren da kake gaya masa. Ina fata mun fahimta. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Wani satin sai mu tashi akan turuqul khairi ko min turuqil khairi, hadisin da yake gaya mana bayani daga cikin hanyoyin alherai, hadisin Abu Huraira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu shugabanni nagari, shugabanni masu tsoron Allah. Wannan zaɓe ko kakar lokacin zaɓe da aka shiga, Allah ya sa a fara lafiya a gama lafiya. Allah ya ba mu jagorori nagari waɗanda suke tsoron Allah, ya haɗa su da mashawarta nagari. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan yanki namu. Ya Allah, dukkan wanda suke nufin mu da sharri, Allah ka mai da sharrin nan kawo kansu. Allah ka yi mana riko da hannayensu. Allah ka isar mana, Allah ka isar mana, Allah ka isar mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم من أراد بلادنا بخير فوفقه بكل ما تحبه وترضى، ومن أراد بلادنا بشر فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله.